Kafin dakatar da Sanata Ningi a Majalisar Dattijan Najeriya sai da aka yi wannan.
Those in support of the suspension for 3 months say aye. Those against say nay. The ayes have it. So this
Kamar yadda kuka ji abin da hakan yake nufi, sai da aka tambayi ra'ayin bangarori biyu kan cewar wanda suke da buƙatar a dakatar da shi tsawon wata 3 daga majalisa su ce hai, kuma haka aka yi kamar yadda kuka ji suka ce hai. Waɗanda kuma ba sa buƙatar hakan su ma su ce, kamar yadda kuka ji daga bakin shugaban Majalisar Dattijan Najeriya wato Godswill Akpabio, kamar yadda kuka ji. Inda kuma aka dakatar da shi tsawon watanni 3, wanda zuwa yanzu tuna abubuwa suka fara biyo baya tun bayan dakatar da shi. Inda gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya nuna takaicinsa da baƙin cikinsa na wannan mataki da majalisar ta ɗauka na dakatar da Sanata Ningi. Kazalika jam'iyyun hamayya a Najeriya su ma sun yi martani akan batun dakatar da Sanata Abdul Ningi daga majalisar tsawon wata 3. Daga baya kuma rahotanni sun bayyana cewar Sanata Ningi ya sauka daga kan kujerarsa ta shugaban sanatocin arewacin Najeriya bayan dakatar da shi da aka yi kenan a wancan mataki tun da farko.
Please, can you just...
Mr. President, distinguished colleague, and I'm just amending that. Even we should allow Senator Ningi and Senator Kawu to even say that, sorry, let's give them that privilege. When we give them that privilege, and the Senate now decided to even take a punitive measure, we can reduce it to 3 months, which is okay, so that other people can learn from it, so that to serve as a detriment. 3 months. 3 months.
My name is Garba Musa Maidoki, representing Kebbi South Senatorial District, sir. Mr. President, having heard that most of what was said was erroneously transcribed to the press without following the agreed position with the Senate President so that report can be given to them, my amended prayer is the suspension of Mr. Senator Ningi. My prayer is the suspension of Senator Ningi for 3 months, but if he writes an apology to the Senate the following day, he should be recalled. That is my prayer, sir.
Instead of suspending Senator Ningi to 12 months or 6 months, we should give him 3 months and also allow him to apologize to this Senate and put it in writing as well. And if he does that, and we consider that there is a remorse, this Senate have every right to call him back as soon as we feel them. I mean, so I so move. I so second.
Distinguished colleagues, I'm aware of the Standing Order 66 sub 4 that talks about 14 legislative days if a misdemeanor is committed in the Senate, not in BBC. So I'm just trying to say that I'm mindful of the rules of the Senate. Distinguished colleagues, the motion has been moved that in view of the grievous offense of Senator Ningi, that he be suspended. Those in support of 1 year suspension.
Kuma wannan duka ya biyo bayan bayanan da ya tattaunawarsa da BBC wanda aka yi zargin ya bankaɗo wata badakala ta kuɗaɗe masu nauyin gaske da aka yi cushensu. Inda kuma majalisar ta nuna haɗin kanta tare da ƙin amincewa da kuma sukar wancan bayanai nasu da ya a kafar BBC, wanda hakan ta janyo aka yi masa wannan dakatarwa bayan zaɓin dakatarwa kashi na ɗaya na shekara guda da kuma na watanni, kazalika kashi na uku na watanni 3. Wanda kuma kafin dakatar da shi a majalisar aka ba shi damar cewar idan ya ba da haƙuri a cikin wannan dakatawar na watanni 3 zai iya dawowa majalisar. Sai dai da yawa daga cikin al'ummar Najeriya suna ganin cewar wannan mataki da aka ɗauka sam mataki ne na nuna son kai da majalisar ta ɗauka, domin kuwa ba haka ya dace ta yi ba, kamar yadda yake wakilin al'umma to yana da cikakken ikon faɗar abin da bai gane masa ba ko kuma abin da ya gani a majalisar domin a warware zare da abawa kuma ya fita daga cikin shakku da shi da mutanen da yake wakilta. Sai dai ko ku a naku ɓangaren a matsayinku na 'yan Najeriya wanda suke da cikakken ikon faɗin ra'ayin bakinsu kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama? Me za ku iya cewa ko me kuka fahimta game da wannan mataki na Majalisar Dattijan Najeriya na dakatar da Sanata Abdul Ningi kan wancan batu? Kuna da cikakken ikon tofa albarkacin bakinku da kuma faɗar ra'ayinku akan wannan al'amari. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.